Ina so ka yi min alfarma guda ɗaya idan ba za ka damu ba. Faruk, ina so ka sanar da ni dalilin shiga cikin damuwarka, kuma ka sanar da ni dalilin da ya sa ka fita a cikin ƙanƙanin lokaci.
Me yasa kika damu lalle lalle sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba?
Ya shafe ni, saboda ya shafi mijina. Duk abin da ya shafe ka Faruk, ya shafe ni. Don Allah ka faɗa min me yake damunka. Kuma ina so in tabbatar da cewa ba ni ne sanadin shiga damuwar da ka shiga ba.
Na gaya miki ba wata matsala ba ce. Kawai ɗan damuwar da kika ga na shiga, wani ɗan ƙaramin matsala ne shiga tsakanina da abokin aikina, amma for now kuma ya riga ya wuce.
Abokin aikinka? Wane ne wannan da yake so ya sa min miji cikin matsala? Tell me.
Kar ki damu. Zan sanar da ke amma ba yanzu ba. For now, mu je ki raka ni da
Maryam, ga ki ga Sadiq. Ina so yau na san gaskiya al'amarin da yake faruwa a tsakanin. Domin ya zo ya tambaye ni akan na tambaye ki akan wani al'amari.
Umma.
Ni ban ma san inda zan bullo ma wannan al'amari ba.
To, kuma menene dai ɗan hankali ne. Duk abin da za ya kamata a sa hankali a ciki. Domin wani bin so da yawa za ki ga wurin kashe ƙaramar wuta sai ta zama babban gobara.
Kai, wannan wani irin rikitaccen al'amari ne. Matan aure kuma, matan aboki kuma, na ƙud da ƙud.
Mu bi dai a hankali, domin ina ganin aka bi tsarin a hankali, na tabbata za a gano inda gaskiya yake. Ko?
Shi kenan. Hajiya, zan bi a hankali. In Alhaji ya zo ma, zan sanar da shi. Duk hukuncin da ya yanke, shi zan bi.
Yawwa, idan aka yi haka ko ina ganin za a samu mafita. Don so tari dama da yawa idan irin wannan matsalan ya afku, sai an sa iyaye maza a ciki ake samun mafita. Kai.
Maryam, ni ke zan so ki fara yi mana bayani. Gaya mana menene tsakaninki da ɗanmu ko kuma me ya riƙa faruwa tsakaninki da ɗanmu Faruku?
Gashi nan ku tambaye shi.
Ranka daɗe, wannan ai ban san ko nawa ba ne ranka daɗe.
Nan 22,000 ne a nan gurin.
To ai ranka daɗe, ya za in gane wannan ko ta gaskiyan ce ko kuma tunda an ce akwai jabunta ana ba mutane jabin.
Amma dai ko da baka san da ba dai ka san dai nan gidanmu ne ka kawo ni ko?
Eh to nan dai na aje ka ranka daɗe.
Shikenan.
To ya za in baka canji kenan tunda ni ban.
Ah, Idan ka je ka canza, ka ɗauki hakkinka, ka ƙara da 5,000, ya zama 10,000 kenan? Naira 12,000 kaman sadaka da shi. Amana.
Kai, Allah Allah baka lafiya.
Faruk, ban san da wani yanayi zan kwatanta farin ciki na game da dawowanka ba. Na ji daɗi sosai.
Na zo muku da wasu albishir manya-manya guda biyu.
Da kyau, ina jin ka.
Albishir na farko, cikin ikon Ubangiji tun ina can na turo da kuɗi an saya muku gida.
Yau ka san ai yasa na kalli wani. To yanzu ya za a yi da wannan kenan?
Abba, idan kana so wannan ɗin za a daɗa gyara shi in ya so a ba 'yan haya, ko kuma idan ka fi son zama a wannan anguwan ba damuwa, sai a daɗa gyara gidan, wancan ɗin sai a ajiye shi dai, duk lokacin da ka so amfani da shi dai mallakin ka ne.
To ai zancen ba nawa ba ne ni kaɗai. Sai dai mun tattauna da ita. Eh. Eh, to alhamdulillah. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Eh.
Amin amin Abba. Sai kuma albishir na biyu.
Albishir na biyu.
Eh, wato na yi aure Abba.
Aure?
Na yi aure a can.
Aure?
Eh.
Aure aure dai mai sunan aure?
Eh, na yi aure Abba.
Ke kin ji? Faruku? Wai ko Faruku ne zani ne ko dole da annabi? To ni dai a Faruku na wanda na sani da kuma irin tarbiyyar da na yi maka. Faruku, ban tunanin za ka iya zartar da hukunci irin wannan ba tare da ka tuntuɓe ni ba. Muna waya da kai, jefi jefi kana kira na. Duk da dai na san an kwana biyu bai magana ba. Amma Faruku, hukunci irin wannan na aure, ka ɗaura aure ni ba tare da ka sanar da ni ba. Ina jin kamar ba Faruku na ba ne.
Abba, na san dama abin zai baku mamaki, amma dai roƙon da nake shine a yi haƙuri a bani dama domin muku jawabin dalilin da ya sa na yi aure ba tare da sanin ku ba.
Ahul fi sha'atillahi.
Tun farkon zuwa na Amerika muka haɗu da ita. Marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba. A wurin ƙanin mahaifinta take zama. Ba ta jin daɗin zaman a gidan ko kaɗan. Yarinya ce mai son addini. Yarinya ce kamila. Ba ta ɗauki rayuwar duniya komai ba. Wanda hakan ya sa take fuskantar tsangwama a wajen iyalan ƙanin mahaifin nata. Wannan dalilin ya sa jini na ya haɗu da ita sosai. A wajena kaɗai take samun sassauci. Wannan dalilin ya sa na yi baƙin jini sosai a wurin 'yan uwanta da shi kanshi ƙanin mahaifin nata.
Ce illa in ƙara tabbatar maka da cewar wannan aure naka ya dace da irin tarbiyyar da muka ɗora ka a kai. Wato jin ƙan wanda ya cancanci a jiƙansa a sa'ilin da yake tsananin buƙatar jin ƙai. Sabili da haka ni ba da abin cewa sai dai in ce ina goyon bayan wannan aure 100%. Ina kuma yi muku fatan Allah ya albarka a cikinsa, Allah kuma ya sa abokan arzikan juna ne.
Ni ma ba ni da abin da zan ce sai sa albarka.
Wai ina Sadiq kuwa, yana zuwa gida? Umma, wai me yake faruwa da Sadiq ne?
Me ya same shi?
Babu abin da ya faru da Sadiq Faruk. Sai dai na tabbata bayan ni kai ne za ka zama mutum na biyu idan har ka ji halin da Sadiq ya kasance bayan tafiyarka.
Me ya kasance da shi, Umma? Me ya faru?
Bayan tafiyanka, rayuwar Sadiq ya kasance cikin hali mafi muni. Amma ina so ka yi tunani, wannan rayuwar da ka ɗauka shine abin da ya kamata ka yi bayan mutuwar mahaifinka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine kalmar da na kasance nake faɗa a koda yaushe, a duk lokacin da na tuna halin da yake ciki.
To amma Umma, me ya kai Sadiq irin wannan rayuwa? Me ya same shi da ya je jefa kanshi cikin wannan halaka haka?
Ba wani abu ba ne face ƙaddara. Bayan rasuwar mahaifinsu ba da 'yan kwanaki kaɗan, bankunan da suke bin sa basussuka suka zo suka daka wawa akan dukiyarsa. Abubuwa sun canza gaba ɗaya, komai namu ya ƙare. Wannan gidan ne kacal da muke ciki ya rage mana. Ni kaina rayuwana ta canza. Tun daga lokacin Sadiq ya shiga wani hali, ya shiga wani yanayi har zuwa wannan lokacin.
Baki isa wallahi Asabe, dole wallahi tallahi yanda nake so a cikin wannan gidan, in ba ka ba zan tattara kayan ki gaba ɗaya wallahi da kayan tsirki duk ki waje.
Wallahi na isa kuma har na yi yawa, kuma yanzu zan nuna maka haka din a aikace.
Malam dala ka buga mana ka buga mana karta mana.
Allah baba, ina son ga yadda yan barikin can za su kare.
Bi abin da ke gaban mu.
Ayya, Asabe?
Za ka tsaya kana bata mana lokaci, su kaɗai ne aka fara daduro a kansu. Eh? In za ka yi kai kawai.
Raba kawai.
Asabe! Kin fara hauka ne?
Ras nake. Na ce maka ras nake.
Na faɗa miki cewa ba ki isa ki juya ni ba yanda kike so wallahi a gidan nan.
Baka isa ba. Na ce baka isa ba. Baka isa ba wallahi. Bari in gaya maka yadda ka ajiye ni a ɗakin nan haka ina da iko in ajiye duk wanda na ga dama a ɗakin nan. Bari in gaya maka wallahi ba zan taɓa canja ra'ayina ba.
Haka ne ko? Kin faɗa haka ko? To shikenan. Za mu gani da ki.
Ƙwarai kuwa. Waye ya ce ba mu ba, mu ma mu ce ba shi ba. Allah sarki. Wuya a gada, wuya a tafa, wuya a gada tamburawa, wuya a zawa ciki. Jiya ba yau ba, tsohuwa da ta tuna kwanar turaka. Ai. Yarinya! Da san da kika zo ne ake ƙirga kuɗi a buhu a tafa. Da kin warke. Sha! Wayyo Allah. Aya, ca! Rayuwar nan? Ke. Wai menene haka kin wani dukkin sa kanki a damuwa kamar wanda aka aiko wa da mutuwa uwarta da ubanta sun mutu?
Babu komai. Kawai dai abin da ya faru tsakaninku da abokin zamanki ne kawai yake tayar min da hankali.
To menene naki a ciki? Ko sa uku a takaban siriki da ke aka yi ko da ni aka yi? Ai ni daidai da shi nake.
A'a, kawai abin da ya dame ni ne. Saboda gaskiya ina gani kamar ni ce sanadi. Tunda na riga na lura baya son zamana da ke. Gara in tattara in tafi ya fi min sauƙi.
Ta uban waye gaya miki ba ma rigima? Ai rigima yanzu aka fara shi. Kullum haka muke. Yanzu an jima nan zaki gan shi ya kuma kunno wata. Ai ni na san matsalarsa, matsalarsa ba ta rasa ta masu kyan. Kuɗi ne bai da shi. Shi yasa zai zo ya ta wannan hargidan. Ni kuma sai dai ya zo ya ta idan ni ma yanzu ba kuɗin ne da ni ba. A'a.
Ni dai a gaskiya ba na son tashin hankali da rikici a tare da rayuwata.
Ta ai kuwa yarinya dole ki koya don shi zaman bariki sai da rigima, sai da harigido, sai da wannan. Wayyo Allah. Ai na baka shadda ya 10 duk ran da muka haɗu a tafa.
Assalamu alaikum. Ajiya.
Na'am, alaikum assalam.
Bismillahir
Halin ka dawo.
Albishirinki.
Goro.
Ina hoto da yaro Faruku ya zo da wani ya sa aka ɗauke mu.
Kwarai.
Ki za abin da aka yi da shi? Ashe biza aka shirya mana. Yanzu magana ce ta umra. Jibi za a tashin Allah ya kai mu.
Biza.
Allah kuwa.
Lallai.
Ya.
Allah ɗan bai eski ɗaya kawai mana zuwa anjima.
To ina kuɗin?
Asabar na zuwa zan ba kuɗinka.
Kai shikenan kuma sai in dinga baka kaya baka bani kuɗi. Haka ake ni ebo kayan nake zuwa na yi. Ai kuɗin fa da nake bin ka yanzu wallahi ko an sai da rigarka da wandonka wallahi ba za su biya ni kuɗin da nake bin ka ba. Ƙarya ne kawai kai sanda da Allah ba zan iya ba wallahi.
Ni ya gaya ma haka SK ɗaya.
An gaya maka waye kai?
SK ɗaya.
Wallahi in baka ba da kuɗi ba kai da Allah kai sanda ka ji ba zan iya ba.
Na nawa yake so? Ka bashi zan biya.
Yaya dai angona?
Na'am Maryama.
Kamar damuwa na gani a fuskanka.
Wow! Baƙo sannu da zuwa. Kaga Maryam dama ita kuma baƙuwa ce. Na tabbata kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya shagaf.
Ki Asabe. Ba magana ne ke maki ba ne ba kya ji. An gaya maki kowa ne ɗan tasha irin ki. To wannan ba abin da ya kawo shi ba kenan. Wannan abokina ne daga America ya zo.
Wow! America? Ka ce muna da babban bako a gidan nan, dole mu mai kyakkyawan sauka gidan nan. Bako, bismillah zauna.
Zauna, yanzu za ta dawo, ba daɗewa za ta yi ba.
Ki Asabe, ya ise ki haka, ya ise ki.
Bari magana. Na gode da irin karramawan da kika mun. Allah ya saka da alheri.
Ba godiyanka nake buƙata ba. Abin da nake buƙata, ka karɓi Maryam hannu biyu ta zama abokiyar zamanka. Ɗan kodin ɗin ma kwalba ɗaya ka ɗauko ka kawo, maimakon ka kawo kwalba biyu.
Maryam! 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 Me ya faru?
Allah ne ya yi ma uncle rasuwa.
Yaushe?
Yanzu ina son je in samu in ma iyalansa ta'aziyya. Lafiya? My sweet. Wai me yake faruwa ne kwana biyu ne? Ni kwata-kwata na kasa gane maka fa. Ko dai wani laifin ne maka? Hmm?
Maryam.
Na'am.
Maryam, na sake ki.
Ka kusan matsayin kalmar saki a addinance?
Maryam, ba wasa nake miki ba, da gaske na sake ki. Saki ɗaya.
Ɗan samari. Ɗan samari. Ɗan saurayi, ya kamata ka dinga gaisuwa idan zaka shigo gidan nan. Sannan fa ka sani, bai kamata a ce kana wahalar da kanka akan sabuwar zuwa ba. Dube ni mana, me tafi ni da shi? Ka san ba abin da tafi ni da shi. Sannan kuma ka sani, duk wata da take zama a cikin gidan a ƙasa na take zama.
Da Allah da zaki haƙuri ki je ki ci gaba da.
Kai nake jira saboda ina da baƙin da zan yi.
To amma ya aka yi kika kasa kare kanki daga shiɗanin da suke kanki har suka kai ki ga zama a wannan ƙazantaccen guri haka?
Ba na yarda da namiji, domin ba shi ya kawo ni ba. Ba na shaye-shaye. Masu yi ma ina musu addu'a Allah ya shirye su. Ina so ka sani, tunda na ga ka dawo gidan nan ba tare da abokinka ba, na san ka dawo ne domin biyan buƙatar kanka.
Ya kamata ki fahimce ni, ki fahimci wane ne.
Fahimtar kenan da zan maka. Ka yi abin da ya kawo ka, ka bani kuɗi, na cika na biya kuɗin ɗaki. Ina za ka je? Bayan ka biya sadakin kwana ɗaya.
Na sani waɗannan kuɗaɗen su suka aje ki a wannan gurin, domin su ne yaran da kuka fi ji a nan. Amma ki sani ni ba fasiki ba ne.
Ni ma ba fasika ba ce. Ba kuma na gaya maka maganan nan don ka yarda da ni ba ne. Babu wanda ya janyo min shiga rayuwar nan sai Abbana. Allah ya isa tsakanina da Abbana.
Wani irin ƙauna kake nuna min a cikin zuciyarka?
Ya mace kake ma Sadiq. Domin ba domin kai ba, babu yadda za a yi in tafi Amerika har mu haɗu da Maryam mu ma yi aure da ita.
Ba iri ɗaya ba ce Faruk. Don babu wanda zai iya mun abin da kai mun a cikin duniyar nan. Kai ko ni wallahi ba zan iya yi ba.
Gaskiya ne. Domin hakika ko ni da na haife shi ba zan iya irin wannan. Sam.
Faruk, kai ne ka cire ni a cikin ƙuncin da na shiga a baya. Daga baya kuma kai ne wanda ka maida ni cikin ƙuncin da ya fi na baya. Amma ba ma wannan maganar ba. Yanzu tambaya ta a nan shi ne, menene hukuncin aurena da Sadiq a addinin Musulunci?
Fas'a lokutan bai masana.
Ba za ku ɓace ba dukkan lamari.
Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige ba zan hana miki ba.
Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga.
Shi mai tambaya bai bata haka ne in kin yau nazari. Wanda ya aikata kan rashi na sani watakila A lokutan bai masana.
Ba za ku ɓace ba dukkan lamari.
Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige, ba zan hana miki ba.
Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga.
Fito da so ki sanar muna haɗe ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Fito da so ka sanar mana haɗa ba za mu canza ba. Allah shi ne masanin sirrin ciki da wanda ke buɗe.
Zana sanar miki abin da ya yi miki a zuci kan ya fita. Kar a faɗa miki da zan guje miki alkhairi za ki zata. Kalma ta so haka kin yarda kin riƙe na samu dai mafita. A zuci na saka yabanki ya zaka har suna ma bauta.